VVT-i sensor, ko kuma mu ce VVT-i solenoid. Wannan shine sensor da za mu yi bayani a kan shi a yau insha Allahu. Assalamu alaikum, barka da shigowa ɓangaren Bin Harun Autofix, ɓangaren da ke kawo muku abubuwan da suka shafi motoci a cikin harshen Hausa. Ci gaban shirinmu na sensor mota, a yau za mu kawo muku wani sensor ne da ake kira da VVT-i sensor, ko kuma mu ce VVT-i solenoid. Kafin mu kai ga bayanin menene VVT-i sensor, ya kamata mu san me ake nufi da VVT-i, ta yadda za mu fahimci bayanin da kyau da kyau. Shi dai VVT-i wani tsari ne a jikin injin ɗin Toyota wanda yake ba ma timing daman adjusting zuwa high ko low a yayin da injin yake cikin aiki, don ba ma injin ɗin daman yin ƙarfi, ya yi boosting na kanshi. Wannan abun yana faruwa ne da taimakon supply na engine oil da kuma brain box. VVT-i yana aiki ne a maimakon distributor, ko in ce ignition. A motocinmu na da mun san da cewa ignition, idan kana tafiya da motanka ya kasance ta yi low, ba ta ja yadda ya kamata, akwai yanda za ka je wurin bakanike ya kwance ignition ɗin, ya maka adjusting nashi don timing ɗin ya ɗan ƙara high. To shi wannan VVT-i shi ne yake aiki a maimakon wannan ignition ɗin. Shi wannan automatic ne, kana aiki da motanka, engine oil yana supplying, yana adjusting nashi yanda yake buƙata. Idan kana ba wa motanka wuta, idan kana on top speed ne, akwai yanda brain box zai ba ma wannan VVT-i dama ya buɗe sosai don mai ya shiga ciki, ya ƙara adjusting na valve ɗin, ya yi adjust. Wannan shi ne aikin VVT-i a taƙaice. Sai dai kuma wani lokaci yana yin failing. Idan ya yi failing, akwai yadda ake gyaran shi. Na yi bidiyo akan yadda ake gyaran shi. Idan ka bibiyi bidiyo na a cikin YouTube channel ɗina mai suna Bin Harun Autofix, za ka samu cikakken bidiyo na yadda ake dakatar da ƙaran shi idan ya fara failing. Idan ya yi failing da safe, in ka tada motarka za ka ji wani ƙara, kafin nan ka ga ƙaran ya zo ya bari. Wasu na yawan tambaya akan idan an dakatar da ƙaran VVT-i, me zai faru a jikin injin? Babu abin da zai faru, sai dai performance na injin ɗin zai yi low. Idan wanda VVT-i ɗin shi yake aiki lafiya lau kuka haɗu da shi a hanya, ko da the same mota ne, the same engine ne, za ka ga ya fi ka iya tafiyan shi zai fi naka. Mu dawo kan ainihin maganar mu na VVT-i sensor. Shi wannan VVT-i sensor ɗin shi ne yake ba ma VVT-i daman buɗewa da kullewa a yayin da yake aiki. Yana karɓar information daga cikin brain box. Shi dai wannan sensor ko solenoid, idan ya samu matsala, yana iya hana mota tashi, ko kuma ta tashi ta yi slow normal ta ƙi karɓan wuta, ko kuma ka ga motanka ta tashi tana injin ɗin yana rawa amma kuma ba miss yake yi ba. Duk kaɗan daga cikin alaman mutuwan VVT-i sensor kenan. Wannan shi ne a taƙaice bayanin da zan iya yi muku a game da VVT-i da kuma VVT-i sensor. Naku ne Injiniya Ibrahim, wanda kuka fi sani da Bin Harun Autofix, mai ƙoƙarin wayar da kanku akan abubuwan da suka shafi mota a cikin harshen Hausa. Idan a TikTok kake bibiyan mu, idan kana son ci gaba da samun shirye-shiryen mu, ka yi mana following. Idan kuma a YouTube ne, ka dangwala mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Sai wani lokaci kuma.